Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Niger, mazanmu da mata, ina yi mumu barka da warhaka, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, ina yi muku fatan alkhairi. A 'yan uwana 'yan Niger, yau maganar tamu ce, kuma abin da ya shafe mu ne, kuma ya shafi rayuwarmu. Ina kira ga duk al'umman Niger maza da mata waɗanda suke da amfani da layuyyuka na ƙasanmu ta Niger, tun daga Niger Telecom, Zamani, Moov Afrique da Airtel. Waɗannan kamfanoni guda huɗu da ke da kwai cikin Niger da suke aikin intanet a cikin ƙasarmu. Idan muka hidda Niger Telecom, wanda shine kamfani na ƙasa, wanda wannan kamfani na ƙasa Niger Telecom shine kamfani yake da ƙarfi na ya samar da intanet a cikin Niger, aƙalla ya samu kusan kashi 60 cikin 100, abin da ya kamata a ce ya samu kenan. Sannan 'yan kasuwa masu zaman kansu su samu kashi 40. Amma yau tahiyar da muke sai ya kasance kamfaninmu na ƙasa Niger Telecom shi ne aka bari baya. Kuma mun san cewa wannan Niger Telecom ɗin, wa'annan layuka duka gaba ɗayansu Niger Telecom shi ke sarrafa musu rezo. To ta yaya aka yi ne ɗan Niger muka tsinci kanmu cikin hali na matsala ta mega? Muna da matsala ta mega, wanda ke amfani da layin Moov ya sani, wanda ke amfani da layin Airtel ya sani, wanda ke amfani da layin Airtel ya sani. Mu bar maganar Niger Telecom sabida ba kowa ne ke amfani da shi ba a harkar intanet. To ya aka yi ne waɗannan layukan guda uku suke gallaza ma 'yan Niger a ɓangaren mega wadda za su yi amfani da ita ga wayarsu? Me yasa? Sabida suna da manufa tasu ta kasuwanci, wanda wannan mega tasu a da a lokacin baya ba haka take ba. Yanzu yaya aka yi ne wannan matsala ta kunno kai? Wannan ita ce alamar ayar tambaya da muke yi ma waɗannan kamfanonin. Abin da kuma muke kira gare su, su maido mega mai sauƙi ga al'ummar Niger, kuma su maido mega mai inganci mai ƙarko ga al'ummar Niger idan har suna son al'ummar Niger su zamana lahiya tare da mu da su. Don ba zai yiwu ba mutum ya yi buga-buga, ya shafa da ƙyar da ƙyar da sababi ya samu 'yar dala 100 da zai sawa ga wayar shi ya yi mega. Amma ya kasance wannan megai ba za ta iya yi mishi kwana guda ba, kuma an ce wannan megai sati za ta yi sai ta yi kwana 7. Da ingancinta da komi sai ta yi kwana 7, amma idan ka sa a halin yanzu ba za ta iya yi maka kwana guda cikakke ba, ta ƙare. Me ya kawo haka? Ina ne matsala take? Me suke nufi waɗannan kamfanonin? Me suka mai da al'ummar Nijar ne waɗannan kamfanonin? Shi yasa a halin yanzu muka fito muna magana a kansu, kuma muna kira ga gwamnatinmu ta Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman minista mai kula da harkokin sadarwa na ƙasarmu ta Nijar. Wannan ɓangare an zo gaɓar da 'yan Nijar ba za iya dawo ba, ba za mu iya jurewa ba akan waɗannan kamfanonin. Monsieur le ministre, waɗannan kamfanonin ko su yi gyara akan harkar su ta intanet, ko kuma 'yan Nijar mu ƙaurace ma aiki da su, a bunƙasa mu layinmu na ƙasa Niger Telecom. Domin layinmu na ƙasa menene matsalar shi? Niger Telecom 'Yan ƙasa suna kuka da cewa bai shiga ko'ina a cikin ƙasa ba. Kenan wannan ita ce matsalar da al'ummar Nijar suke fuskanta. Kenan gwamnati, musamman minista mai kula da harkokin sadarwa wannan namu na ƙasa, na Majalisar Ceton Ƙasa kuma ta CNSP, ya kamata wannan wuri a diba mu shi, kuma a diba mu shi da idon basira. Bai yiwuwa ɗan Nijar ya samu dala 40 da ƙyar da ƙyar da sababi ya sa ga waya, wani domin ya yi zumunci, wani domin ya yi wani amfani na biyan buƙata, wani domin ya ba da goyon bayan shi ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, a ce wannan mega ba za ta iya yi mishi abin da yake so ya biya buƙatar shi ba. Nijar muna da matasa gwaraza waɗanda za su yi ba da goyon baya 100% ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, amma sabida matsalar data, sabida matsalar réseau connexion na internet da ke gare mu, shi yasa kowane matashi ya yi kwance tamkar babu abin da za ya yi. Kenan muna kira ga gwamnati, muna kira ga al'ummar Nijar, mu nuna ba mu amince ba akan yadda ake saida mu data, akan yadda ake saida mu mega, ba mu yarda ba. Niger Telecom, Moov, Airtel, Zamani, ba mu yarda da yadda suke saida mu mega ba. Suna yaudaran mu, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, suna yaudaran mu, ba mu yarda ba, ba mu amince ba. Muna kira ga gwamnati ta kira waɗannan kamfanoni ta zamana da su, a fayyace mu komi ƙarara a ɓangaren su. Fi sabilillahi muna wahala a wannan ɓangaren. Muna wahala a wannan fannin. Idan kuma har ba za su gyarawa ba, to muna kira ga kamfaninmu na ƙasa Niger Telecom. Waɗannan kamfanoni ba dole ba ne mu yi aiki da su. Gwamnati, kuna da haƙƙin ku inganta layin Niger Telecom a cikin ƙasa domin ya kai ga 'yan ƙasa, ya samar da mega mai inganci ga al'ummar Niger. Mu rabu da waɗannan layuka ko kuma mu rabu da waɗannan kamfanoni da ba sa kawo mu sauƙi a ciki, domin su na 'yan kasuwa ne. Kenan duk abin da za su yi kuwa za su yi ne domin mi su dan su samu riba. Ba za su kalli wane irin gudunmuwa za su kawo ma talakan Nijar ba, ba za su yi ba. Duk ƙasashen da ke kewaye da mu mafi yawanci sun fi mu arhar réseau na connexion na internet, sun fi mu arhar wannan data. Sabida me yasa mu Nijar muke cikin wannan matsala? Ya kamata gwamnati, musamman minista mai kula da sadarwa na ƙasa, wannan ɓangare wa al'ummar Nijar abin ya kawo musu ga wuya. Wannan shine logo da kuka gani da za mu yi amfani da shi al'ummar Nijar kaf ɗinmu baki ɗaya wa domin wajen kawo sauyi akan wannan fanni. Wannan shine logo da kuke gani